Hotunan yaran nan a lokacin da aka kawo su kotu, kanjame da ƙasusuwa da halin tashin hankali da ganin firgici da yake fuskokinsu, komai rashin imanin mutum dole ya yi nadama. Wallahi na kwana jimame da tashin hankali yanda na ga wai yau a ƙasarmu ne a Najeriya, ba irin ƙasashen duniya wanda ake tarzoma. Za ka iya kwatantawa yau da ƙasar Sudan da ƙasashen Yemen da suka shiga wannan hali, ko kuma ka zo uwa uba Gaza, kake ganin yara jarirai da wasu ma waɗanda ba su da wani abin da za su iya kira rumfa a kansu sun shiga irin wannan hali. Yau a ce a Najeriya ne, a Najeriya kuma arewa. Wannan fa hali ya fara kaiwa halin hawula inda dan adam yake faɗin makansa. Wannan ya zama gazawa a duk wani ɗan arewa, babba ko ƙarami, wanda yake riƙe da matsayi da wanda ba shi ma da matsayi. Mutanen da suka fito suka yi zaɓuɓɓuka, suka sa shugabanni a madafan iko, to ku gafa irin ɗan da aka haifan mana. Wai mutanen kudu ne ma sun fi mu karsashe da ihu da rashin nuna jin daɗin su akan abin da ya shafi wai mu mutanen arewa. Me yake faruwa da mu ne saboda Allah?
Wani yunkuri kuke yi domin ganin cewa yaran nan da ire-iren ƙananan yara da ake garkama da su a gidajen yari sun shaƙi iskar 'yanci?
Mun fito da hanyoyi da za mu kasance ba ma wai wannan kotuna ba, a'a, duk wani abu wanda ya shafi rayuwar ɗan arewa waɗanda suke gidajen yari ko ina suke, ba ma arewa ba, duk Najeriya. Ba mamaki akwai 'yan arewa da dama wanda suke kudu akan ƙananan laifuka wanda bai taka kara karya ba, ana cin hakkin su, ana nuna musu wannan wariya ba ban komi ba, don ba a so su miƙe su yi ƙarfi su zama wani abu a wannan shashi. Hakki ne na gwamnoni akai akai su dinga duba gidan yari kaza, prison wanda yake ƙarƙashin jihata, mutane nawa ne, menene laifin su. Abin mamaki, sai ka je gidan yari sai ka tarar da wani ana bin shi bashi bai kai 10,000 ba, amma kai shekara 3, 4 ana riƙe da shi. To don Allah, nawa ake kashewa na ciyar da shi, nawa ake kashewa na duba lafiyansa? Wannan abin da ya faru, don Allah ya zama ma dukkan gwamnonin da suke arewa, ya zama musu wata ƙararrawa da za su duka su fara bin duk wani ɗan arewa da aka san an tsare shi a ko ina a kotun Najeriya, babba ko ƙarami, ba ma sai yaro ba. Akwai mutane da dama da ake zaluntar su, ƙananan laifuka ake yi a Lagos. Na yi zaman Lagos shekara da shekaru, na ga yaran mu inda suke yawo shara, wasu suke yi, wasu aikin leburanci suke, amma akan kan kalilan sai a tattara su a kai su gidan yari. Wani ma ba za a sake shi ba sai ya tsufa ya ma manta da hanyar garin su. Ka kama almajiri ka daure, wani bai ma san hawa bai san sauka ba, guguwa ya ga ɗigo ɗingo na mutane sun bi, shi ma ya bi. Saboda Allah, ina za ka kai masu yau kirarin cewa a raba Najeriya? Sun riƙe bindigogi, sun yi harbe-harbe, sun hana fita. Wasu a garuruwan su ma sun ce rana kaza kar a fito kasuwa, kar a abu kaza, kuma duk akan gwamnatin ake zaune. Duk wayannan ba kama su ba sai wayannan, kuma a ce ana ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, kuma a kotu ɗaya, shari'a ɗaya ta ƙasa. In ma muka ce mun haɗiye wannan, duk ɗimbin ilimin mutum, duk matsayin mutum, wallahi wallahi, ko menene mukamin ka, kana zaune baka yi kishin naka ina ka ba, to ka binciki imaninka. A ce a doka ga wanda ta shafa, ga wanda za a yi aiki da su. Kusan mu ne kaɗai a wannan shashi na Najeriya wanda mun fito mun ce a raba ƙasar ba. Wannan abu ba fa dole ba ne ba. A zo a zauna nan bai zama dole ba. In za a raba, a zauna lafiya, kowa ya kama ganshi. Wallahi wallahi sai ya fi mana alheri so dubu, saboda ba abin da Allah bai aje mana arewa ba.